لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 7 ga watan Ramadan, ay Rabiul Awwal, shekara ta 1040 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan Nuwamba, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 50, zama na 50 a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi Sirati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin bayani dangane da Fathu Makka, taho wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayan ya samu ƙarfi a Madina daidai gwargwado, ya zo ya buɗe Makka ta zamanto garin musulunci kamar yadda Madina ta zama garin musulunci. Idan za ku iya tunawa, mun taho daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo, aka girmama Abu Sufyan, da aka ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya gudu ya shiga gidan Abu Sufyan to yana cikin aminci. Duk wanda ya shiga gidansa ya ɓuya ya rufe ƙofa, shi ma fa huwa amin. Duk wanda ya shiga masallacin harami mai alfarma ya gudu ya shiga cikin wannan masallaci, ko da ba musulmi ba ne, to fa huwa amin, yana cikin aminci. Muka ce abin mamaki da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fito yaƙi amma ya buɗe wa mutane ƙofar su samu tsira, don ba nufinsa ya kashe mutane ba. Wannan ne ta sa wasu malamai irin su Ibn Hazm, Allah ya musu rahama, suka ce ai Makka an buɗe ta ne da sulhu ba da ƙarfi ba. Akwai saɓanin malamai mai ƙarfi, shin Makka da yaƙi da ƙarfin tuwo aka buɗe ta, ko ku sulhu aka yi an ɗaga musu ƙafa? Ibn Hazm Allah ya masa rahama ya ce, in kun duba inda za mu tashi kenan, ya ce hada nassun fi annaha futihat sulhan la unwatan. Wannan nassi ne, wannan maganar hadisin Muslim da Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da na gaya muku, dalili ne ƙararra yake nuna cewa da sulhu aka buɗe Makka ba da ƙarfi ba. Imam Ibn Kathir ya ce qultu hadha ahadu aqwalil ulama, wannan ɗaya ne daga cikin maganganun malamai da yawa. Wa huwa al-jadid min madhhab shafii, kuma wannan shine sabon ra'ayi a cikin mazhabar Imam Shafi'i. واستدل على ذلك أيضا بأنها لم تخمس ولم تقسم. An daɗa kafa dalili cewa Makkan nan fa da sulhu aka buɗe ta ba da faɗa da yaƙi ba, saboda ba a ainihin wato raba ganimarta ba. Ba za ka ji cewa ina ganimar da aka samu na Fathu Makka aka rarraba ba, wanda kamar sauran guraren yaƙi in an je an dawo za ka ji an ce an raba ganima. Ba a fidda khumusi ba, lam tukhammas, ba a fidda khumusi 1 over 5 na Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, wa lam tuqsam. Ra'ayi na gaba, والذين ذهبوا إلى أنها فتحت عنوة استدلوا بأنهم قد قتلوا من قريش يومئذ عند الخندمة نحو من 20 رجلا.
Wasu suka ce a'a, wannan wani ɓangare ne na abin da aka yi a cikin yaƙin, amma in ka duba wani ɓangare kuma za ka tabbatar cewa lalle an yi yaƙi ɗin a buɗe Maka, a Fathu Maka. Saboda me? A wani wuri da ake ce shi Khandama, duka a Fathu Maka ne an kashe mutum ya kai 20. To in sulhu aka yi a ce a kashe mutum 20? استدلوا بأنهم قد قتلوا من قريش يومئذ عند الخندمة نحو من 20 رجلا، واستدلوا بهذا اللفظ أيضا فهو آمن والمسألة كذا. كما سكتشي wannan ma da annabi ya ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, man dakhala baitahu fa aghlaqa alayhi babahu fa huwa amin, wa man dakhala al-masjid al-haram fa huwa amin. Wanda ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan yana cikin aminci, wanda ya shiga gidansa ya rufe ƙofa yana cikin aminci, wanda ya shiga masallaci yana cikin aminci. To sun kafa hujja da wannan lafazin ma dalili ne ya cewa ba da sulhu aka buɗe maka ba. Suka ce to wanda bai shiga ba fa, wanda ya ƙi shiga gidan Abu Sufyan din, wanda ya ƙi shiga masallacin haramun, wanda ya ƙi shiga gidansa ya rufe ƙofa, me za a masa? Ya kasa za a yi. Suka ce to kenan wannan yana nuna cewa an yi amfani da ƙarfi wajen buɗe maka ɗin. Imam Ibn Kasir ya ce wal mas'alatu yatulu tahriruha, wannan matsala ɗin warware ta zai yi tsawo, ma'ana magana ce mai tsawo cikin maganganun malamai gaskiya, ba kuma nan ne wato wajen warware ta ba, tunda mu a hanya muke yanzu muna tafiya ne. Shi sa aka samu wasu manya-manyan malamai, Tajuddinu Alfazari da Abu Zakariya Nawawi, suka yi ta jayayya. Imam Tajuddin Alfazari da Imam Nawawi suka yi ta jayayya, shin wancan ra'ayin ne ko wannan ra'ayin ne, shin sulhu aka yi ko kuma da ƙarfi aka buɗe ta. Sannan da matsalar raba ganima ɗin nan, har yanzu dai za ku ji kamar ba ku iya tuna a ina ne aka ce an raba ganimar Fathu Makka ba. To gaskiya matsala ce wacce take akwai saɓani dangane da yaya aka buɗe Makka. Wal gharzu annahu sallallahu alaihi wasallam asbaha yawmahu zalika sa'iran ila Makka. Manufa dai manzo Allah ya wayi gari, wato ya kama hanya zai tafi Makka. Faqad amara al-Abbas an yuqifa Abu Sufyan inda khatm al-jabal liyanzura ila junud al-islam idha marrat alayhi. Manzo Allah ya umarci Abbas ibn Abdul Muttalib ya tsayar da Abu Sufyan lokacin da muka gaya muku ya ɗauko shi ya goyo shi suna tahowa a daidai wani wuri da ake ce da shi Khatmil Jabal, sunan wuri ne. Yace ka tsaye da shi ya ga sojojin musulunci idan sun zo wucewa, ka nuna masa cewa muna da ƙarfi ba a lalace muke ba. Wani Abu Sufyan aka ɗauko shi aka ce a nuna shi, a nuna masa sojojin musulunci. Wannan yana nuna musulmi yana da kyau su tanadi ƙarfi a duk inda suke, su tanadi power. Duk abin da za ku yi ku tanadi ƙarfi, kada ku bari ku zauna ba ku da ƙarfi. Idan kuna da ƙarfi ba za a yi muku cin fuska da wulakanci a rayuwa ba. Ku sani cewa ba ku kaɗai kuke rayuwa ba, akwai waɗanda ba sa son ku, ba sa son addininku, ba sa son ci gabanku, ba sa son ɗaukakar ku. Akwai wanda kullum so suke su mayar da ku kaman harawar dabbobi, su rinka cinye ku, Ku zama bayinsu, su kashe ku, su kashe 'ya'yanku, su kashe iyalanku, su kashe muku harkar kasuwancinku, su hana ku sakat. Kullum shirin da suke yi kenan. Amma ku kuna zaune a masallatai, kuna tafiya kasuwa, kuna zuwa ofis, kuna aiki, ba ku zama ku yi tunani ya za ku samar wa kanku fawa da za ku kare kanku daga wulakancin ɗan adam. So nan shine halin da al'ummar islamiyya take ciki, kuma babu abin tausayi sai 'ya'yanmu da jikokinmu da za su biyo baya. Su ne abin tausayi. Ka kalli yaran, ka kalli 'ya'yan, ka kalli jikokinka, ka tuna irin yadda kake rayuwa yanzu, sai ka tuno yaya za su rayu. Sai dai kawai daɗinta akwai Allah, shi ne kaɗai zai iya ba su tallafi. Kullum na sha faɗa muna karatu mu ringa ɗaukan darasi a ciki. Yanzu ko mutum a gidansa zai yi gidansa, sai ka ga ya yi ƙofa mai ƙarfi. Don me? Don kada wani ya zo ya masa wulakanci, ya shiga masa gida da daddare ya tozarta shi a cikin iyalansa. Sai ya kule, sai saka security, ya sa kyamara yana kallon waye zai iya yi wa kansa. Don me? Don ya ƙoƙari ya kimtsa kafin a tunkare shi. Idan mutum shago ya buɗe a kasuwa, sai ya yi ƙofofi masu ƙarfi, ya sa security don kada yana gida yana kwance da daddare wani ya zo ya kwashe masa dukiya. Mun yadda a cikin matsalolin da mu'amalolinmu na yau da gobe mu tanadi ƙarfi, amma ba mu yadda a cikin tafiyar addininmu ba mu yi wa kanmu tanadi, ko da ko ala mustawal masajid, masallatanmu, manya-manyan masallatanmu da garurukanmu da ƙauyukanmu. Gashi nan komai ya taso mu ce mun yawa ake mu ne a ƙasa. Yanzu wannan matsalar abin da yake faruwa a Plateau ɗin nan, an gani a hoto, an gani a zahiri, wasu arna kurin tsayayyu sanannu haka kurin ba a yi musu komai ba, saboda ba sa son musulunci, ba sa son ku. Su yi ta tsare hanya, suna yanka muku ‘yan uwa, suna jefa su a kududdufi, a ɗauki mota ɗin gurungum a tura ta a cikin kwari ko a kududdufi da mutane a ciki, su mutu su riɓe. Kuma a zo za a yi bincike kuma su hana, su ce ba za a yi ba, kuma magana ma za a yi su ce kar a yi. A lokacin da kuke da shugaban ƙasa musulmi, gwamnoni musulmi, sarakuna musulmi, 'yan majalisa musulmi, sojoji musulmi da yawa, 'yan sanda musulmi da yawa, 'yan wane ne musulmi da yawa, amma ba musuluncin suke karewa ba, kuma ba kishin al'ummar tasu ce a gabansu ba, wani abu ne daban a gabansu, mulki ne kawai a gabansu. To idan kana da ƙarfi ba za a maka wannan rashin mutuncin ba. Haka kuɗin nan aka yi tsakanin Kano da Kaduna, ai Kaduna da Abuja, wasu arna suka zo suka kafa gari a wannan wurin, ana kallo. In ka wuce Ring Road ɗin na Kaduna kana fita wannan gurin, da an yi hayya hayya kawai sai su datse hanya, su yi ta kashe mutanen da suke zuwa daga Abuja, su yi ta kashe waɗanda suka fita daga Kaduna za su tafi Abuja. Arna ne gaba ɗaya garin da arna ne. Da akwai masallaci a gidan mai, babban masallaci, ana tsayawa a yi sallah a ci abinci, sun ƙone masallacin, sun hana gina masallacin. Wannan a nan Kaduna fa ba wani wuri ba, kuma ana kallo, gwamnati tana kallo, wane ne suna kallo, ana gani. Da abu ya tashi kawai sai su datse hanya, waye zai san ana rikici a hanya? Allah ya san mutane nawa suka yanka suka kashe ku a kwanan nan. Me yasa aka yi muku wannan? Saboda ba ku da kuwa. A ƙarshen karatun nan yau zan zo ne bayani akan irin tanadi da annabi ya yi kafin ya samu nasara a wannan yaƙin na fito Makka. Wannan yaƙin da manzon Allah ya nije na sallallahu alaihi wasallam na fito Makka fa shine yanzu ya baka dama Har kake zuwa ka je kai umra, kai aikin hajji, ka je kai dawafi, ka kama hotel da kai da iyalinka, baka da tsoro, baka da firgici, baka da damuwa. Da an bari da waɗannan arnan sun samu dama, aikin hajji da umran ma ba za su bari mu je ba. So in kana tunanin irin halin da muke ciki, sai ka ce Allah ya sauwaƙe kawai. Abin da muka tsira da shi, zikirin da muke yi da salatin annabin da muke da masallaci da muke zuwa sallah, shi ma kafin su kafa doka su hana. Dan ya faru, yana ma faruwa yanzu nan a cikin ƙasashe, daga cikin ƙasashen musulmi, wallahi akwai inda in aka ga kana zuwa sallah sau 5 a masallaci, wallahi tallahi kana zuwa kan sallah sai an turo ma security a ce ya aka yi haka. Ƙwarai kuwa, suna nan a ƙasashen, suna nan a nan Afirka akwai, baka isa ba. Akwai inda ko gemu ne aka ganka ka tsaye da gemu kana addini, a ce ya haka. Ko mutane suke wuce sai kowa ya wuce sai a tsaye da kai. Yanzu ɗin nan ana yin haka. Shi'ar na addinin ma, abin da zaka bayyana na addini ya fito ma a fili, baka isa kai ba wallahi. Kuna yin mamaki. Akwai inda yanzu haka wallahi tallahi malami wannan irin wannan wa'azin karatu wallahi bai isa yi ba. Sau da yawa sai malami ya zo yana cikin yin karatu ko sai jami'an tsaro su zo su kama shi a cikin ƙasashen musulunci, su naɗe shi su tafi da shi. Dan me kawai, dan me zai zo ya tara mutane yana cewa abi Allah abi annabi? Malamai wasu sun gudu. Sai sa muke faɗa, duk wanda ya samu dama zai karatu ko zai saurari ilimi a wajen wani malami, yayi ƙoƙari ya amfani, musamman mu a nan Najeriya. Allah ya kiyaye kafin lokacin da tsinannu matsiyata za su zo su riƙe ragamar su hana addinin ma, kuma wallahi za su iya hanawa, wallahi za su iya kafa doka su ce duk wa'azin nan da ake a daina, tunda an yi a wasu wurare ba a yi. Ku je sallah kawai, ana yin sallah yan sanda za su ce kowa ya fita, ku tafi gida. Ba wani magana ka zauna a masallaci kai karatun Qur'ani ka kira ta annabi. Wallahi akwai wuraren da yanzu haka ana yi. Malami bai sai tara ɗalibai ba, sai dai a ɓoye. Ni na san wurin da wallahi karantar da mutane ɗalibai ne zai, wallahi sai an rurrufe, an sa security, ana lallekawa a ɓoye. Irin wannan karatun fadar a koyar da littafi wallahi a ɓoye ake yi, saboda gwamnatin ƙasar ba ta so. In ko aka kama malamin to an daina jin labarin su kenan har abada. Duka wannan tsare-tsaren akwai shi, arna da kake gani kafirai suna da wannan planning ɗin. Amma mu duk muna kwance muna yin bacci. To kuma ana biyowa ne ta hanya kaɗan kaɗan kaɗan. Shekaran jiya muna wani taro, wani international conference. Wani ɗan uwa yake ba mu labari an gayyaci wani taro a Kaduna, matar gwamnan Kaduna su kira taron. Taro ne cikin fefofin da aka gabatar, taro ne haka conference. Aka gayyaci wani ya zo ya yi bayanin yaya waɗanne hanyoyi ne mutum zai bi ya kore samuwar Allah. Mutum ya rayu kurin bai da addini, ba kiristanci ba musulunci. Wannan yaron nan da ya ridda, wannan yaron ɗan Kano nan da ya ridda, shi ya zo ya gabatar da paper. Ba akwai yaron da ya ridda a nan Kano ba? To shi suka gayyato da komai, da kuɗin jirgi da komai da hotel, ya zo ya gaba, saboda ya ridda, musulmi ne ya ridda, ya zo ya mutane bayanin yaya mutum wato zai ɗauki aƙidar ya rayu kurun ba Allah, ba ruwansa da Allah, bai dama akwai Allah ba. Kuma haka aka yi taron, mutane sun fi 100 nawa suka zauna, yi ta turancinsa, yi ta bayanansa, ana ta jokin. Kuma wannan tunanin kore samuwar Allah, ɗan adam ya rayu yana cikin ‘yanci, kada a takura shi da addini, kar a ce sai ya musulunci, kar a ce sai ya yi kiristanci, kar a ce sai ya yi yahudanci, kar a ce sai ya yi kaza.
Tunani ne da yanzu a jami'o'inmu akwai masu wannan tunanin, ana cusa wa yara wannan ra'ayin. Daga cikin lakcarori, daga cikin ɗalibai. Akwai waɗanda ake sponsoring ɗinsu kawai a ba su admission a jami'a ɗin don su yaɗa wannan tunanin. Kuma suna da ƙungiya a duniya, suna da ƙarfi. Don me za a takura mutum a ce sai ya rayu da addini? Kwanan nan aka yi wannan taron a Kaduna, kuma kowa ya gani, an ɗauka, an yada, an buga a jarida, an yi komai da sauransu. Shi yasa na ce muku ɗazu ina tausayin inda ba don akwai Allah ba, wato yaranmu da jikokinmu da yadda za su iya rayuwa a ƙasar nan, matuƙar ba mu tsaya muka kama addini muka yi shi da gaske ba. Wallahi addini ya fi ƙarfin a ce wai in na samu dama na yi, in ban samu dama in bari ba. Wallahi ya wuce wannan. Gaba ɗaya rayuwarka addini ne, dole ne koyaushe kawai shi kake tunani. Ka gina kanka, ka gina iyalinka da 'ya'yanka da jikokinka a kai. In ba ka ba za ka wayi gari kana kabari a ce da kai jikokinka sun bar musulunci. To kaga a hankali ana hana abin. Kuma na sha faɗa ana maimaita, ku tsaya ku nutsu. Yanzu duk inda za ka ga yaranmu, matasanmu suna buge-buge, suna yin karatu, ‘ya'yanmu nake gaya muku, ba ‘ya'yan wasu ba. Akan me muke sa su yi boko? Tashin hankalinka yanzu ɗanka kawai ya boko. Ba a ɗauki ilimin addinin musulunci shine addini ba, shine ilimi ba. Buri na ɗana ya iya boko, ya yi turanci, ya kaza, kowa ya je boko boko, ko wakilci ma mutum a cikin 'ya'yansa ma guda kaza ya ce bari in tura shi wannan ya je karanta ilimin musulunci don ya yi wa addinin Allah da'awa, ba ma yi. Amma muna da ƙoƙarin mu zo masallaci, mu daina yaudaran kanmu, mu daina ɓata kanmu lokaci, saboda sun wanke mana ƙwaƙwalwa, sun wanke mana tunani. Kawai yau in baka yi boko ba, da kai da kamar arne dutse ne. Kuma wannan gubar dole sai mun yaƙe ta, mun fitar da ita, mu ce ba haka ba ne in muna so mu zauna lafiya. Baka yadda ba. Waye yake tsaya ce takura wa ɗansa sai haddace Qur'ani saboda nan gaba zai zama al'umma, ya yi da'awa, ya taimaki addinin annabi? Waye yake tunani yau in ɗana ya gama sakandare bari in nemi wata jami'a ta musulunci yadda zai karanta addinin musulunci kamar yadda wancan yake zuwa yi, in tura shi? Sun hana mu tunanin ma, sun hana mu yi tunanin ma ya za mu yi, sun hana mu. Da mutum ya je ya sa ɗansa ya karanta addini, wanda ya sa ya je ya karanta Hausa ko ya karanta fiye, shi wannan ilimi ne yana da daraja a wajenka, amma wancan ba ilimi ba ne. Yasa suka zo muna zaune suka kashe mana Islamic studies din, suka kashe Arabic din, suka kashe Hausa, suka kashe waye, saboda shi muke da alaka da shi. Ana nan ana tafiya. Duka wannan yaƙar tunani ne na ƙwaƙwalwa, wanda kuma muna ta zurmawa, rami ne ana ta jamma, muna ta tafiya, muna ta tafiya, muna ta tafiya, ba mu gane ba. Alal aƙalli mu yi tunani ma, mu yi wayo, mu tsare namu tunanin na musulunci, kuma mu haɗa da na zamanin mu tafi da shi. Kar mu bari mu tafi kawai ka zo ka gina yaro ɗan boko zalla a gidanka, ya zo yana yaƙar addini, yana faɗa da musulunci, maniyinka ne kuma ya zo yana faɗa da musulunci, ya gama musuluncin ma takurawa ne. Don wallahi tallahi haka ake ta koya musu, wallahi haka ake koya musu, musuluncin ma takura ne. Ga mutum ya tashi musulmi ne, amma saboda zurfin bokonsa bai da kishin addini. Da ya ganka mai addini sai wulaƙanta ka, sai ga a wannan rayuwarsa ba haka ba ne. To duka wannan ku ɗauke shi cikin al-muqaddimat, shimfiɗa ne da ake yi na a tashe mu daga abin da annabi ya zo mana da shi, a ɗora mu akan ra'ayin wasu. Kar ku manta wannan yana da muhimmanci. Sai mu wayi gari yaran mu ba sa son zuwa makaranta, ba su samu da su je makarantar islamiyya ba, don ba ta da wata kima. Makarantun islamiyyar a mace, a wulaƙance, ba tsari, an kashe su, ba a kula da su, ba su da school fees, ba su da gini, ba su da kaza. Me? Saboda ai islamiyya ce. So islamiyya is not a school. Kafira arniya daga kudu za ta zo ta kama gidan haya ta gyara shi, Ta zo ta zuba 'ya'yanmu, tana musu ihu, tana koya musu abubuwa, a canja musu yanayin suturarsu, a canja musu yanayin mu'amalarsu, a haɗa maza da mata, a cire musu kyamar mace ta kyamaci namiji. Duk muna kallo, ko mu je mu biya kuɗi a taimaka wajen lalata tarbiyyar addininmu, a cinye musu lokaci, a hana su je makarantar islamiyya. Duk muna kallo, muna ganin kamar wasa ne. Abin yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Wallahi sai an waye gari yaro musulmi za a zo a ce ya je aikin hajji da umra, wallahi ce bare je ba, dan ba abin da zai a Makka da Madina. Ya fi son Amerika da Ingila, saboda ita ce ƙasa. Abin da aka nuna mai kenan. Kada Allah kai mu wannan lokacin. To don Allah ina faɗa, in dai muna karanta sira irin wannan, mu rinka zurfafa tunani, mu ga wani darasi za mu ɗauka, me annabi yake so ya koya mana ne. Yanzu wani abin da aka yi ya fi shekara 1000. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama dan ya ba musuluncin nan kariya, dan ni da kai in zo na yi addini na cikin yanci, shine diye wannan abin. Aka kashe mai sahabbai, yayi haƙuri saboda a kawo mun ni da kai mu amfana. Amma ni da kai yau ba mu da tunanin ya za mu iya ciyar da shi gaba. Wanda ya gina masallacin nan, in ya gina ya mutu ya tafi, idan 'ya'ya da jikokin da za su yi sallah a nan masallacin ba su ci gaba da kula da shi da kula da fentinsa, in wani guri ya tsage a gyara shi ba, rushewa zai yi. Za a zo a nemi wurin a rasa, shekaru za su zo in dai ba a ci gaba da maintaining ɗinsa ba. To mu me yasa ba ma maintaining ɗin addinin da muka gada? Me yasa? Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Allah ya yarda da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ja'ala sallallahu alaihi wasallam Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ala al-maqdama, yana cikin wanda aka sa su a gaba gaba. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu ala al-maimana, aka sa shi ta ɓangaren dama. Wannan manyan manyan sojoji ne na musulunci, jiyushul Islam. Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu ala al-maisara, aka sa shi ta ɓangaren hagu. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil qalb, manzo Allah aka sa shi a tsakiya. Malam, duba security, duba security conscious, duba tsaro. Wannan tun shekara sama da 1000 da ta wuce sun san ya za su ba wa kansu kariya. Tafiya ake za a je, ba wai fa an hadu da abokanan gaban ba. Annabi ya ce Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wannan sahabi kun san shi, ya ce wuce gaba a matsayinka na babban kwamanda, ya san yaƙi, ya san makircin abokanan gaba. Khalid ibn al-Walid, manzo Allah ya ce ka tsaya mana ta ɓangaren dama. Zubair ibn al-Awwam, afwan, Zubair ibn al-Awwam ka tsaya ta ɓangaren hagu. Suka sa manzon Allah a tsakiya saboda shugaban su ne, kwamandan su ne. Komai da sauƙi in ba annabi aka taba ba. A haka aka yi tafiyar malam. Yan sai wani ya zo ya ce musulunci bai da tsari, bai san me ba. Ba ku gani idan gwamna yana tafiya ko shugaban kasa, sai ga wani a gaba, ga wani mai mashin ya wuce minti 2 kafin nan, ai yana dubawa ne ya ga a hanya. Akwai komai na communication a tattare shi, da ya ga hanyar akwai matsala waya zai iya ce kar ku zo. Ba ga wata a gaba, wata a gefe ana barazana, wani a nan, wani a nan, shi shugaban yana tsakiya an kewaye shi. Tsaro ne, saboda rayuwa da ɗan adam sai da tsaro. Wannan mutum da kake rayuwa da shi sai ka ba wa kanka tsaro, in ba ka ba zai illata ka yanzu yanzu. Wa kana a'ta ra'ayata Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu. Manzo Allah ya ba da tuta ga Sa'ad ibn Ubada, Allah ya yarda da shi. Fa balaghahu annahu qala li Abi Sufyan hina marra alayhi. Sa'ad ibn Ubada aka ce riƙe tuta kai kuma. To mutum ne mai zafi, yana da yaji ƙwarai da gaske. Ashe da Abu Sufyan ya zo wucewa, kar ku manta Abu Sufyan din ana ta lallaba shi a wannan lokacin, kamar yadda wannan riwaya ta nuna Abbas ya ɗauko shi ya musulunta, saboda Abu Sufyan jigo ne a cikin kafiran nan. Musuluntarsa taimakon musulunci ne.
Da ya zo wucewa shi wannan kwamanda sai ya ga Abu Sufyan, duk da shi yana tare da Abbas, sai ya ce da shi tab al-yawma yawmul malhama, al-yawma tustahallu al-hurmatu. Yau ranar yaƙi ne, yana gigita Abu Sufyan. Yau rana ce da za a ainihin wato al-hurmatu ana nufin Ka'aba, za a yantar da Ka'aba. Abu Sufyan bai ji daɗin wannan maganar ba. Ya za a ce yau ranar yaƙi ne, ya za a ce yau ranar kaza ne, Ka'aban nan tana hannunsu ne, sai abin da suka ga dama suka yi. To shi musulmin sai yake ce mai yau dai Ka'aba za ta samu yanci. Wannan Ka'aban da kake gani an yi shekarun da ba ta hannun musulmi. Wannan ke nuna maka in kafiri ya samu guri ba yadda ba zai maka ba, zai maka ta'adi. In ka ga yayi shiru to shiri yake a kanka. Su suna da tsari, suna da shiri, mu ne muke bacci. Abu Sufyan bai ji daɗin wannan magana ba, sai ya kai ƙara gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullah, za a rinka faɗin irin waɗannan maganganu. Falamma shaka Abu Sufyan zalika ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bal hadha yawmun tu'azzamu fihi al-Ka'ba. Manzon Allah yana da siyasar zamantakewa, shi ma din ya san musuluntar Abu Sufyan jari ne, sai ce kai haƙuri ka kwantar da hankalinka, yau ita ce ranar da za a girmama Ka'aba. Sai ya canja lafazin, sai ce a yau girmama Ka'aba, an zo a girmama ta ne ai. Eh ƙwarai kuwa za a girmama ta, tunda dai za a ƙwace ta daga hannun arna. Yayi masa amfani da lafazi mai taushi. Fa amara bi akhdhi rayat min Sa'd, sai annabi ma ya ce bari ma ka gani mun ƙwace tutar ma daga wancan kwamandan da ya faɗi maganar da za su tsoratar da kai. Ya karɓe tutar daga hannun Sa'ad, ya ce abahu Ali bin Abi Talib. Wata riwaya ce wakila Az-Zubair wa huwa sahih, shine zance mafi inganci. Wa amara sallallahu alaihi wasallam Az-Zubair an yadkhula min Kada. Manzo Allah ya ce wa Zubair da aka bashi tutar, idan zai shiga Makka ya shiga ta ƙofar Kada min a'la Makka, wato ƙofar da take saman Makka. Makka tana da tudu da gangare, akwai ƙofar da ake shigo ta tunda su garin akwai ƙofa, amma mu ne ba ga ƙofar gadon kai ba, to su ma tun dan asali haka ne, akwai ƙofa, duk gari akwai ƙofa. To wannan Kada din ita ce a'la Makka. Sannan ya ce wa an tunsaba raya wa an tunsaba rayatuhu bil hujum, a kafa tutar a wani wuri da ake ce da shi hujun, kamar yadda Bukhari ya ruwaito, Allah masa rahama. Wa amara Khalid an yadkhula min Kuda min asfali Makkah. Shi kuma Khalid ibn al-Walid aka ce shiga ta wani wuri da ake ce da shi Kuda. Kada saman Makka, Kuda kasan Makka. Ma'ana kaga da ya zo ba wuri ɗaya suka shiga ba. Duk ina so ku lura da wannan wato basira ta sanin yaƙi da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji fa gari ne za a shiga, maimakon a shige shi ta ƙofa ɗaya a je a yi mutane kwaf ɗaya, sai ce a rabu, wasu shiga ta waccar ƙofar, wasu shiga ta waccar ƙofar. Wuri ne za su ku shiga, maƙiyanku ne, abokanan gaban ku ne a wurin. Kuskure ne ku haɗe ƙarfin ku gaba ɗaya ku dunƙule ku shiga. Wasu su sauka a raba ƙafa, wasu shiga ta can, wasu shiga ta can. In waɗannan sun samu matsala to waɗancan za ga Allah ya kuɓutar da su. Duka wannan yana nuna mana musulunci yana da tsari kuma yana da security. Samar da tsaro addini ne da shi ne rayuwa take yiwuwa, musamman a irin waɗannan lokuta. Dole ne mutum ya samo wa al'ummarsa da jama'arsa da shi kansa tsaro. Me yasa kullum in ka taho da wayarka kana sa ta aljihu? Me yasa an zo ɗaurin aure sai ka ɗauke wayarka ka riƙe ta? Tsaro ne ai, saboda in ka bari wani zai maka illa. Me yasa an ka sayo takalmi mai tsada zaka je masallaci ko wurin taro sai ka ɗauke shi ka riƙe? Tsaro ne ai. Me yasa motarka ba ka barin ta a ƙofar gida tana kwana, kana sa ta a ciki kana rufewa? Tsaro ne. Me yasa wani abu naka mai muhimmanci kana killace shi? Tsaro ne. To me yasa baka ba wa rayuwarka tsaro? Ko ina shiga kake baka yi wa kanka lissafi me zai iya faruwa. Kana ji an ce ana hayya hayya ana hayaniya a can, kana ganin wuta tana tashi, kana daɗa danna motar ka wai zaka samu hanya wai kai ka wuce. Ha, wannan hauka ne. Duk inda mutum ya ji fitina to ya kauce mata, shine security din.
Kuma duk ƙarfinka, duk gadarar cewa kai kana da kaza ɗin, a'a, yi ƙoƙari ka kauce mata, ya fi maka sauƙi. Wa amarahum bi qitali man qatalahum, annabi ya ce su je su yaƙi duk wanda ya yaƙe su. Wa kana Ikrimatu bin Abi Jahl wa Safwan bin Umayya wa Suhail ibn Amr qad jama'u jam'an bil Khandama, فمر بهم خالد بن الوليد فقاتلهم، فقتل من المسلمين ثلاثة، وهم كرز بن جابر من بني محارب ابن فهر، وحبيش ابن خالد من ربيعة بن أصرم الخزاعي، وسلمة بن الميلاء الجهني رضي الله عنه. وقتل من المشركين 13 رجلا وفر بقيتهم. وذا ya ce ku tafi, ka ji maganar da annabi ya ce, wanda ya yaƙe ku ku yaƙe shi. Kenan wanda bai yaƙe ku ba ku rabu da shi. Kenan musulunci ya nuna cewa wanda ita taɓa ka to ka kare kanka. Ba imani ba ne, ba tsoron Allah ba ne kurin kai shiru ka zuba ido ana ta maka illa, amma kai baka tunani ya zaka yi karama, sai a ce ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri, sai ya ƙare ka gaba ɗaya, ya ƙarar da kai, ka rasa ma harshen da zaka ce ai haƙurin. A addini ya baka daman ka kare kanka. Kuma musulunci ba addini ne na matsorata ba. Ikrima ibn Abi Jahal da Safwan ibn Umayya da Suhail ibn Amr ashe sun haɗa jama'a a Khandama, wancan wuri da muka faɗa. Qad jama'u jam'an bil Khandamati, sun haɗa runduna ta faɗa za su yaƙi musulunci da musulmai. Sun shirya suna jiran musulmi su zo wucewa su yi musu kwaf ɗaya. Ba san ba annabi ya rarraba su ba duka aka ce a taho wuri guda ba. Kaga amfanin rabiyar da annabin yayi kenan. Sai ga Khalid ibn al-Walid ya zo wucewa, yana kallon su dan da ya san yaƙi, wannan Khalid ibn al-Walid mayaƙi ne, yana ganin su shiri ne za su yi faɗa da musulmi, kawai sai ya ce mu yaƙe su. Haka aka yi ta fafatawa. Kun wannan duk a cikin me Fathu Makka ne. Wai wannan fa wai ne ma ake wai a tahrir, a yanta Makka nan ta samu yanci, wai dan a ba da dama musulmi su shiga su yi aikin hajji, su yi umra, su yi sallah ba tare da an tsoratar da su ba, babu threat. Amma ba zai yi a kore wannan tsoron ba, dole sai an buɗe hanya an gyara ta. To a nan ne ma aka kashe musulmi uku, Kurz ibn Jabir daga Bani Muharib ibn Fihr, da Hubaysh ibn Khalid ibn Rabi'a ibn Asram al-Khuzai na biyu kenan, sai Salama ibn al-Maila al-Juhani, Allah ya yarda da su. Wannan gaba ɗayan su a Fathu Makka aka kashe su a wannan wuri da ake ce da shi Khandama. Mushrikai kuma nawa aka kashe? Mutum 13 aka kashe. Wa qutila min al-mushrikeena 13 rajulan, mutum 13 aka kashe. Sauran fa sai suka gudu. Khalid ibn al-Walid ya danna ya buɗe ya wuce. Wa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkah wa huwa rakibun ala naqatihi wa ala ra'sihi al-mighfar wa ra'suhu yakadu yamassu muqaddamata ar-rahl min tawadu'ihi li rabbih azza wa jalla. Wa qad amana an-nas wa qad amana sallallahu alaihi wasallam an-nas ila Abdul Uzza ibn Khatal wa Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh وإكرمة ابن أبي جهل ومقيس ابن الصبابة والحريث ابن نقيد وقينتين لابن خطل، وهما فرتنا وصاحبتها، وصار مولاة لبني عبد المطلب، وإنه صلى الله عليه وسلم أهدر دماءهم وأمر بقتلهم حيث وجدوا حتى ولو كانوا متعلقين بأستار الكعبة. فقتل ابن خطل وهو معلق بالأستار، ومقيس ابن الصبابة والحريث ابن نقيط وإحدى القينتين، وأمن الباقون. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi nan yanzu ya shigo Makka.
Duk wannan a hanya ne muke ta tafiya. Yanzu yau ya shiga Makka, amma ka ji malam da ya zo shigowa a kan kansa akwai mighfar, shine kamar hular kwano, kwalkwali. Kaga tsaro ko? Bai ce shi annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam Allah zai kare shi ba, sai ya shirin yaƙi. Kun san za ta fi yaƙi fa manzo Allah yana da kayan yaƙi da yake daurawa ya saka a jikinsa. Kansa hular kwano yake sa ta yadda ko an harbe shi da kibiya aka ba zai same shi ba, ko an sare shi da takwabi aka ƙarfe ne ba za a sare masa kai ba. Ka duba tsaro, ka duba tsaro. Saboda me yayi wannan? Saboda ya san wajen abokanan gaba zai shiga. So annabi ya shiga Makka da bighfar. Janibi na biyu kuma ya shiga da tawadu'u da kankan da kai ga Ubangiji, yana neman taimakon Allah. Dan an ce kansa kai ka ce zai taɓa sirjin dabbarsa saboda tsabar sunkuyo, yana addu'a yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ya kadu ya masu maqdamatar rahli min tawadu'ihi li rabbih tabaraka wa ta'ala. Allah ake neman taimako dan shine zai ba da agaji. Bai yi alfahari da ƙarfinsa da sojojinsa da su Khalid ibn al-Walid da yake da shi ba. Shine malamai suke cewa duk abin da Allah ya maka a duniya to kada kai alfahari da shi, ka dai nemi Allah ya daɗa taimakonka. Komai kake da shi, haka nuna mutane ai mu muna da kaza. Ka ce muna neman taimakon Allah dai. In dukiya ce ka ce muna neman Allah ya tsare mana ya taimake mu. Abin kana tsammanin da kuɗi ne za a yi shi, sai ka zo da kuɗin naka abin ya gagara. Idan ƙarfi ne na yaƙi kake da shi, kar ka dogara da ƙarfin yaƙin, ka nemi dogaro ga Allah. Duk wanda ya riƙe Allah ya kuɓuta. Wa man yattaqillaha fa huwa hasbuhu, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya riƙe Allah, Allah zai bashi mafita. To ku riƙe wannan a duk rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da ka saka a gaba ka gaya wa Allah, ka nemi taimakonsa. Kada mutum ya yarda ya taɓa amfani da ƙarfin mulkin sai ce za mu yi kaza, da ƙarfin sarauta sai za mu yi kaza. Mutum ya gama duk bayanansa amma baya kiran Allah. Za mu yi kaza, za mu yi kaza, in an yi kaza ma kaza za mu yi, duk za ku yi, za ku yi, ku kuma suwa kuna mantawa da Allah. Sai Allah ya zo ya kawo lokacin da za a yi mun kana gani ya gagare ka. Ku dogara ga Allah a cikin sha'aninku gaba ɗaya ku yan uwa. Manzo Allah ya tawazu'u, mutane suka shiga cikin aminci, alhamdulillah. Ya ba su amana, ya ba su tsaro, ya ba su security. Amma akwai wasu mutanen da annabi ya ware su ya ce ba sa cikin duk saukin da na bayar, ban ɗaga musu ƙafa ba, duk inda aka same su a kashe su. Ga sunan. Ya ce waɗannan mutanen, maganar duk wanda ya shiga gidan wane ya tsira, wanda ya shiga kaza ya tsira, wanda ya shiga harami ya tsira, wanda ya shiga gidansa ya koya ya tsira, banda waɗannan mutanen saboda ta'adinsu da ɓarnarsu ya yi yawa. Malam, ko afuwa ce ake, akwai wanda wallahi bai kamata a yi mai afuwa ba, dan barinsa bala'i ne, barinsa fitina ne, barinsa musiba ne. Akwai wanda bai da amfani kullum sai a kashe shi. Amfaninsa kashe shi shine al'umma ta huta. Duk mutumin da ya zama manto karfan kafa a cikin al'umma, ya yaɗa sharri, bala'i, ya yi shirye-shirye da kulle-kulle na lalata al'umma, maganinsa ya bar duniya. Alƙalli a rage tsayar. Mazala ya ce Abdul Uzza ibn Khatal in an same shi a kashe shi. Ko ba wanda ya sai tambayi annabi dan me su bara a sa su a cikin alfarma ba, ba sa ciki. Shi ya san suwaye su, kuma ya san illar da suka yi musulunci da addini. Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh shi ma jininsa ya halatta. Ikirma ɗan gidan Abu Jahal, an san Abu Jahal ko? To yana da ɗa Ikirma, annabi ce duk inda kuka gan shi ku tashe shi daga duniya. Miqyas ibn Sababa, Subaba, annabi ya ce shi ma wannan jininsa ya halatta.
Al-Huwairis ibn Nuqayd, shi ma wannan jininsa ya halatta. Akwai wasu 'yan mata guda biyu a Makka, mawaƙa ne, su kuma sun ƙware ne da zagin annabi a waƙarsu, su ne kainatai ne. Wannan 'yan mata guda biyu na wannan Ibn Khatal ne, Abdullahi ibn Khatal. Shi da musulmi ne ya ridda, sai zai samu wannan 'yan mata, yara 'yan mata ne Larabawa, sun iya waƙa, ana sauraron su. Duk waƙa za su yi ce ku zagi Muhammadu. Wani abu ya kuntata annabi matuƙa, ya ji ciwonsa. Ana jin labarin su bayan da za a yi da su. Da aka shigo Maka, annabi ya ce duk inda kuka samu wannan yaran 'yan mata ku kashe su. Kaga annabi a yaƙi a ka'ida ai ya hana a kashe mata da yara ko, amma ban da waɗannan. Kenan kaga akwai waɗanda in an zo su kam dama ba a ma zancen su, kwandem ne kawai. Zagi, ɓatanci, akramkallah, da suke yi wa annabi ya wuce wannan. A biya su kuɗi, a yi ihu, a yi fito, a yi tafi, sun zagi annabi. Da Sara, wata mata mai suna Sara, baiwa ce ta Bani Abdul Muttalib. Wanzu Allah ya ce jinin su hadar. Me jinin su hadar? Sun zama condemn. Ka san condemn? Duk abin da ya zama condemn, jinin sa ya halatta kawai. Shi wannan Abdullahi ibn Khatal shine jagora akan zagin annabin. Annabi ya yi magana akan sai ce wannan mutumin inda za ku nemo shi yana cikin garin Makka, ko ina ku same shi ku kashe shi. Kai in ta kama ya je ya shiga rigar ɗakin Ka'aba ne ya rataye kansa saboda neman kariya, ku ciro shi daga rigar ɗakin Ka'aba ku kashe shi, in ji annabi. Ka nutsu fa, wannan magana annabi ne ke gaya maka, umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na gaya muku ana da buƙatar a samu ƙarfi. Musulunci baya yiwa sai da power da shugabanci. Yanzu mun fa yanzu abin da ake ciki a ƙasar nan bayan wannan rashin mutuncin nan da kafiran nan namu suke yi. Na farko dai shi sarkin musulmi an hana shi magana tukunna, ya fito ya bayani ma ya magana ya ce kaza abin da aka yi ba sai dai su ta kiransa taro, a haɗa shi da manya-manyan kafiran ƙasa, ana dialogue, ana tattaunawa, a ce wai ya gaya musulmi su abin nan abin nan, su can kuma suna ta kashe mu. Bayani ma su fito su yi bayani su nuna damuwarsu akan abin da aka yi musulunci da addini ba za a iya yi ba. A kashe ka, a dake ka, a hana ka kuka, kuma abu manyan ka shugabanninka a yi ta taro, ana ba da kuɗin taro da kuɗin kaza kuɗin kaza, shikenan mu kuma nan shiru. Shine halin da muke ciki. Sai ka kasa gane ina shugabancin namu. Amma mutum ɗaya aka taɓa sai ka ji shugaban kan ya fito ya magana a jarida. Suna da ma jaridunsu ma nasu ne wannan. Yawa yawan jaridun nan da kake gani na turanci da ke wallahi na coci coci ne nasu ne. Wallahi. To musulman nan zamani sun isa su yi wannan? Sun isa? Wallahi ba su isa ba. Manzon Allah wa amara bi qatlihim sallallahu alaihi wasallam haythu wujidu. Yace a kashe su duk inda aka same su, hatta walau kanu muta'alliqina bi astaril Ka'aba. Yace in ta kama sun je sun rataye da rigar Ka'aba ne, kar a ƙyale su. Fa qutila Ibn Khatal, aka je aka samu wannan Ibn Khatal, ashe mutum ne mai wayo, da ya ji wannan labarin sai ya zai gudu, saboda ya ji an ce duk wanda ya shiga harami ya tsira. Sai maza maza ya gudu ya je ya samu riga astarul Ka'aba, rigar Ka'aba ya shiga ya makale ya buya, wai dai ya nuna wai shi wai yana makale da Ka'aba. Annabi ya ce ku je ku kakkabo shi, ku ciro shi, ku kashe shi. Haka aka yi kuma maza sojojin musulunci suka je suka jawo shi, haka aka kashe shi. Da Miqyas ibn Subaba da Al-Huwairis ibn Nuqayd da ɗaya daga cikin waɗannan Duk gaba ɗaya, ɗaya daga cikin 'yan matan nan an same ta, sauran kuma sun kuɓuta. Wa nazala sallallahu alaihi wasallam Makka wa iktasala fi baiti Ummu Hani. To annabi ya shiga garin Makka yanzu. Yana shiga sai je wanka a gidan Ummu Hani. Yana shiga Makka wanka yayi. Na'am, an sha wahalar tafiya, ƙura, ana kan dabba, ga doguwar tafiya tsakanin Makka da Madina, a mota ma sai ka daɗe, balanta akan abin nan. Kuma a ranar ne aka ce da safe da ya wanka sai ya salla walaha samani raka'at, ya raka'a guda 8. Ka duba akram kallah, ma'ana kullum ana tare da Allah. Ya sauka a garin yana yin wanka kafin ya ci abinci, kafin ya komai da komai, sai da ya salla nafila raka'a 8, yayi ya sallama, yayi sallama, ya sallama. Wannan kuma shine gejin sallar walaha. Duk wanda zai sallar walaha, abin da aka ruwaito mafi yawan abin da annabi yayi raka'a 8. Zaka iya yin biyu, Allah sa mata albarka. Zaka iya huɗu sallar walaha, ƙarfe 9, ƙarfe 9:30, ƙarfe 10, ƙarfe 11, 11:30 yayi haka, 12 kuma wannan an hana sallah lokacin. Iya 8, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani a cikin Zadul Ma'ad, iya raka'a 8 aka samu annabi yayi. So wanda zai koyi da sunna zai sallah walaha ba ta wuce 8, ta dare kuma 11 ko 13. Yusallimu min kulli rak'atayn, da raka'a biyu annabi yana sallama. Faqila innaha salatu duha, wasu suka ce wannan ita ce sallar walaha, wasu suka ce ba sallar walaha ba ne, sunanta salatul fathi, sallar buɗe maka. Qala suhaili wa qad sallaha. Wannan sai tuno da ni wani abu jiya muna tare da wani da'i, wani babban malami daga America da yake tare da su Menk, Mufti Menk. Mun taro da shi muna cin abinci, yake gaya mun, ya ce malam yanzu musulunci yana yaɗuwa America da Ingila fiye da yadda kake tsammani. Yace America an bani kurkuku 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 guda 6, an bani dama in rinka shiga a sati sau 5. Wallahi ya ce America, ya ce malam duk inda ranar da naje kawai sai dai a bilayi ana ta karɓan shahada, ana ta karɓan shahada, ana karɓan shahada. Yace da suka ga wannan Trump yana zuwa sai ya ce a canja, sau 2 za ka shiga. Suka yi ta petition, dan me, dan me, dan me? Yace sau 2. Yace ya za ka je kana musulantar da mutane? Yace muhallin shahid ya je wani kurkuku, wani babban kurkuku America, sai wani ƙato, wani mutum dogo ƙato irin ɗan duniya ɗin nan, you man kaza kaza. Yace wannan mutumin ya kashe mutane adadi bila adadin, kuma abin da yake duk lokacin da ya kisan kai sai ya sa wuka sai ya yanki nan lamba ɗaya tabo alamar ya kashe mutum. Sai ya ce nan ɗinsa gaba ɗaya duk ya nuna, ya ce duk yanka ɗaya mutum ɗaya ne, jikinsa bai yake yanka da kansa ya yi jinya. Yace wallahi kawai wata ran na zo na yi wa'azi na yi karatu, kawai sai ce yana so kai musulunta. Mahallu shahid, yana musulunta aka ba shi kalma, kurkukun ne ya girgiza Amerika ba, ya girgiza. Sai ce yana so a canja mai suna. Ya ce wani suna kuma ka riƙe sunan gama? Ya ce no, Abdul Jihad. Ya ce my name is Abdul Jihad. Malami ya ce wayo wayo. Ya ce a canja ma. Ya ce no no no, Abdul Jihad. Ya ce ai ba a cewa Abdul Jihad, ai jihad ɗin ba sunan Allah ba ne. Ka duba kishin addini malam. Wannan shi zai tuno da ni wannan. Akwai ‘yan gaba dai gaba dai. Yace malam suna nan suna yin musulunci aiki bila adadi. Yace sai mu je mu samu coci hawa nawa sai mu saye shi. Yace ba mu ɓata lokaci ma mu gina masallaci, coci ɗin muke saya sai mu saye shi gaba ɗaya kawai, kuma sai a sayar mana, mu ciccire kuras ɗin kawai mu mai da shi sahu sahu muna sallah. Wallahi wato alhamdulillah malam, wannan zai baka farin ciki sosai. Bari muku wani abu guda, wallahi yanda musulunci yake yaɗuwa yanzu a ƙasashen Turai ba baya yaɗuwa a nan ƙasashen mu nan. Yace shi yasa na fito na baro can in zo ne da'awa a Kano, in zo ne tafi Adamawa, in zo ne tafi kaza, in zo ne tafi kaza. Wallahi malam bature ne. Ka ji malam har tsallakewa ake a zo a fafata mana mu a nan, mu muna zaune daga nan ko Enugu ba ma iya zuwa. Allah ya mana afuwa. Yace wa qad sallaha Sa'ad bin Abi Waqqas fi iwa Kisra, fi iwan Kisra. Sa'ad bin Abi Waqqas ya irin wannan sallah.
Illa annahu salla thamani raka'atin a wannan ɗin Kisra yayi raka'a takwas bi taslimin wahid, amma shi sallama ɗaya yayi, masha Allah. Walaysa kama qala bal yusallimu min kulli raka'atayn, ba kamar yadda Abu Dawud ya rawaito cewa annabi yana yin raka'a biyu ya sallama ba. Bukhari sallallahu alaihi wasallama ila albayti, manzo Allah ya fita ɗakin Allah, fa tafa bihi tawaf qadum, ya fito ya gama sallah sai tawaf al-qadum. Me tawaf al-qadum? Wato tawafin da mutum yake in ya shiga Makka. Walam yas'a, amma bai sa'ayi ba. Walam yakun mu'tamiran, dan ko ba umra ya shigo ba. Wada'a bil mafatih bil miftah, ya ce a kawo makullin ɗakin Kaaba. Fa dakhala al baita wa amara bi ilqa'i suwar wa mahwiha minhu, ya ce a ba da makullin ɗakin Kaaba. Aka bayar. Ashe Ka'aba ma tana da makulli. Yace hotunan da ke ciki duk a cire su da mutum mutumi, ya ce duk a jejjefar da su, dan gaba ɗaya gumaka ne a rataye a ciki da hotunan su na tsiya. Yace kuma a mahwiha, a kawar da su. Yace Bilal, ina Bilal? Aka ce gashi. Yace ka zo ka kira mana azhar. An yi shekaru ba a yin kiran sallah gurin. Manzo Allah ya ce ai fato makan kenan malam. Yace zo ka kira mana azhar. Bilal ya zo ya zabga kiran sallah na fitar hankali malam. ثم رد المفاتيح إلى عثمان ابن طلحة ابن أبي طلحة. Bayan an gama an yi sallah, manzo Allah ya ce to ga makullai a miƙa wa Usman ibn Talha ibn Abi Talha, daman shine mai kula da makullan. Ka duba annabin kansa ba makullan Ka'aba ba hannun su suke ba. Duba tsari. Kai a tunaninka zaka ce ya kamata ya zama shine yake da makullan ko? A bayan an shiga ya abin da ya ce a mayar masu kula da makullan, dan tun a tarihi a da can iyayensu da kakanninsu, shi wannan Usman ibn Talha ibn Abi Talha, iyayensu su suke riƙe da makullan su, gado ake in waɗannan su mutu a baya, kuma har yanzu. Wa akarrahum ala sadana, shine kula da ɗakin, ya tabbatar da su, ya ce su ci gaba da kula da ɗakin Ka'aba, su riƙe makullan. Wa kana al-fathu li ashrin baqina min Ramadan, an yi fatu makan nan wato 20 kenan ga Ramadan, sauran kwana 10. Wastamarra sallallahu alaihi wasallam muftiran baqiyat shahr yusalli rak'atayn. Sauran kwanakin manzo Allah yayi ta shan ruwa bai azumi ba, saboda matafiyi ne kuma yaki aka zo, kuma raka'a biyu yake. Idan an tambaye ka meye dalilin da ya halatta mutum yayi sallah ta kasaru sama da kwana uku, kace lokacin da annabi ya je fato maka, ka gani gashi a gaban ka kwana 10 annabi yana yin kasaru. Kenan in dai kayi tafiya ko kwana nawa ne zaka ita yin kasaru. Kaga a nan ba a ce sai kwana uku ba, kun fahimta? Gashi nan wastamarra muftiran baqiyat ash-shahr yusalli rak'ataini, yana yin raka'a biyu raka'a biyu, kuma hadisin Bukhari ne da Abu Dawud. Wa ya'muru ahla Makkah an yutimmu, amma ya ce yan Makka ku cika sallah, mu yan Madina matafiya ne, kenan matafiyi yana iya yin kasaru, kamar yadda Nasa'i ya ruwaito hadisin bi isnadin hasan daga Imran ibn Husayn, Allah ya darshi. Wa khataba sallallahu alaihi wasallam al-ghada bi yawm al-fath, wa shagari ko manzo Allah ya hau munbari ya zabga huɗu ba a nan dai. Fa bayyana hurmata Makkah wa annaha lam tahilla li ahadin qablahu, sai bai bayani akan alfarmar Makka da matsayinta. Yace fa to fa Makka nan ku sani ba a taba halatta wa wani ya shiga yaki a cikin ta baya kafin ni ba, ni ma alfarma ce, ba a yaki a cikin Makka, amma saboda a buɗe ta Allah ya bani dama, ni ma dan gajeren lokaci ne Allah ce ayi maza maza a gama, daga nan adat hurmatuha. Yace wala tahillu li ahadin ba'dahu, ya ce kuma bata halatta ba Makka a zo ayi yaki ayi fada a ciki bayan. Amma yanzu idan abin da yan Shi'a kenan suke ta ƙoƙarin su kawo farmaki daga Yaman, su kawo farmaki Makka su zo su yi fada saboda ba su da addini. Waqad ahallat uhillat li ko uhillat lahu sa'atun min nahar, shi ma wani dan lokaci ne gajere ayi ne aka halatta masa. Wa hiya ghairu sa'atihi tilka wa hiya ghairu sa'atihi tilka haram, wato banda wannan awa da Allah ya bashi, to sauran lokacin haramun ne a yi fada a Makka. Malam ba a yaki a Makka, ba a zage-zage ko jayayya ba a yi, ba a yi. Ko wani ne ya taɓa ka kai ka ce a'a, sai kun fita waje. Allah ya haramta ɗakinsa a zo a yi faɗa a ɗakinsa, Allah ya ce baya so.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wa ba'a sallallahu alaihi wasallam saraya ila man hawla Makkah min ahya'i al-arab yad'unahum ila al-islam. To an samu ƙarfi, annabi ya tura rundunoni unguwannin Makka, garuruka na Makka, annabi ya tura rundunoni ya ce ku je ku yi musu da'awa. Ga dai abin da muke ta faɗa ko in an samu ƙarfi a yi da'awa. Yanzu yana shiga abin da ya fara ya ta tura wakilai, aje ayi wa'azi, aje ayi wa'azi, aje ayi wa'azi. Rayuwa ba ta yiwa sai da wa'azi, dan adam sai da wa'azi, sai an karantar da mutane. In ba ku karantar da su ba to kar ku zarge su. Aje a kira su, a ce a nuna musu gaskiya, ko ba sa so a yi ta faɗa. Ko mutum yana gudu a yi ta gaya masa, akwai ranar da zai dawo ya saurara. Wa kana fi jumlati tilka al-bu'us, daga cikin wanda aka aika cikin rundunoni akwai ba'ath Khalid ila bani Juzaima alladhina qatalahum Khalid hina da'ahum ila al-islam. Akwai bani Juzaima wanda shi Khalid saboda zafi da yajin sa daidai sai ya yake su lokacin da yake kiran zuwa musulunci. Shine mun karanta da ku a baya a can, suka ce saba'ana, suka yi ta faɗin saba'ana, mun canja addini, mun canja addini. Walam yuhsinu an yaqulu aslamna, ba su iya cewa mun musulunta ba. Fawadahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa tabarra min sani Khalid bihim. Kai Khalid ya ce in ba ku ce kun musulunta ba wallahi sai na kashe ku. Su kuma suka ki su faɗa sun musulunta, suka ce saba'ana saba'ana. Abin da ake nufi da as-saba, saba'ana shine mun canja addini, mun canja addini. Daman kafirai ne, ya zo yana yaƙar su da musulunci, sai suka ce to mun canja addini, mun canja addini. Shi kuma Khalid so yake ce mun musulunta, mun musulunta. Kawai malam ya ci gaba da yaƙar su. Aka kawo annabi kuka cewa ga fa abin da Khalid yayi. Manzo Allah ya daga hannu ya ce ban ji daɗin abin da Khalid yayi ba, ya Allah ina barranta abin da Khalid yayi, bai kyauta ba. Komandan sa ne fa. Kenan yayi kuskure da bai kamata ya yaƙe su ba. Kuma abin mamaki, manzon Allah sai da ya ba da diyar duk wanda aka kashe, yace zan biya diyarsa, kuma haka yake biya. Lamarin annabi daban ne malam. Wa kana aidan sallallahu alaihi wasallam fi tilka al-bu'us ba'd Khalid ibn al-Walid aidan ila al-Uzza, ya tura shi kuma zuwa Uzza. Wa kana baitan tu'azzimuhu Quraish. Uzza ɗin nan wani babban gida ne da Qurayshawa da Kinana da jami'un Mudar duk suke girmama wannan gurin. Annabi ya tura shi fa dammaraha. Khalid ya je rugurguje gidan gaba ɗaya. Ba kuna jin Uzza ba? To baitan ne ake zuwa ana bauta, gida ne ana bauta, ana girmama shi. Kenan Khalid ibn Walid shi ya rugurguje shi. Fa dammaraha radiyallahu anhu min imamin wa shuja. Allah ya yarda da shi, shugaba, Imam jarimi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Sai Ikrima ibn Abi Jahl qad haraba ila al-Yaman. Ina Ikrima ibn Abi Jahl da da muka faɗa cewa a neme shi, annabi ya ce a neme shi. Da ya samu labari malam sai ya gudu ya tafi ƙasar Yaman. Gaba ɗaya ma Saudiyar barin ta yi gaba ɗaya Makka ɗin. Sai ya tsallaka ya shiga Yaman, ya gudu. Falahiqatu imra'atuhu, sai matarsa ita ma ta danna ta bi shi. Ita ce a sunansa wahiya muslimatun, amma ita kuma ta miƙa wuya. Wahiya Ummu Hakim bint al-Harith ibn Hisham. Ita ce Ummu Hakim bint al-Harith ibn Hisham. Faraddatu bi amanin sallallahu alaihi wasallama. Kulura Ikirma ibn Abi Jahl ba manzo Allah ce a neme shi ba, ba ya gudu ya taho Yaman ba, gudun da ya tafi ya bar matarsa a Makka kuma ita ta musulunta. Da ta ga ta musulunta sai ta ce bari ta bi mijinta yana kafiri, ta haɗa kayanta ita ma ta tafi Yaman. Da ta je sai ta ce ka zo, tunda ni musulma ce zan baka tsaro, na neman maka alfarma daga annabi, ka taho. Ka duba malam, mata mai fasaha da basira, kuma ba wanda ya sai taɓa ta malam, tunda ta neman masa alfarma. Dan musulmi ɗaya dama yakan iya neman wa kafiri guda kaza ma, ya ce ni suna ƙarƙashin kulawata. Ta dawo da shi, yana dawowa da ya ga wannan karamci da aka yi masa, matarsa ta musulunta kuma duk nemansa da ake yi, annabi ya ce a ƙyale shi, to sai ya ce ni ma na musulunta. Tab, Allah ya taimaki mutumin nan malam. Ai ƙwarai da gaske kuwa. Kar ka manta fa jiya ana neman sa, annabi ya ce duk inda aka gan shi a kai shi lahira. Yanzu wannan waye sababin musuluntarsa?
Matarsa. Wa hasuna islamu, kuma musulunci su yi kyau. Akwai Sufwan ibn Umayya, kana qad farra ila al-Yaman, shi ma Sufyan ibn Umayya ya gudu Yaman. Fatabi'ahu sahibuhu fil jahiliyyati, akwai abokinsa tun a lokacin jahiliya mai suna Umair ibn Wahab, abokinsa ne, shi kuma musulmi ne, sai shi ma ya bi shi. Ka duba abokantaka, shi musulmi ne amma wannan abokinsa ne tun a jahiliya, da ya ji cewa ya gudu Yaman sai ya ce bari mu bi ka in kawo ka in dawo da kai da alfarmar annabi. Bi amanin sallallahu alaihi wasallama faraddahu, ya dawo da shi. Wa sayyarahu sallallahu alaihi wasallama 4 ashhur falam tamdi hatta aslam. Manzo Allah ya sanya cikin wato kamar ribatattun yaƙi aka ajiye shi, aka ɗan ɗaga masa ƙafa. Shi ba daga dawowan sai musulunta ba, shi bai musulunta ba, amma dai tunda an taho da alfarmar annabi a ce a ƙyale shi a ɗan zuma mai ido. Wata 4 yana yin wata 4 kawai sai ce ni ma na musulunta. Wa hasuna islamuhu radiyallahu anhu, ko musuluncinsa shi ma yayi kyau. Dan wana, wannan shine takaitaccen bayani akan me ya faru akan Fathu Makka, buɗe Makka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Akwai abubuwan da yawa amma babu lokaci, sai dai mu dakata anan insha Allah, sai wani karan in mun zo sai mu daɗa faɗaɗawa. Abinda muka faɗa na daidai Allah muke roƙo shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman afuwar Ubangiji. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يسر لنا أمورنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. أدخلنا الجنة مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.